Yayin da kika zo da rawar kanki, a nan za ki zo ki samu wanda ya fi ki.
A'a.
An fi son ki zo da nutsuwa, ki zo sana'a ki ɗauke ta, ba wai a san ki ki zama waye ki zama, a'a. Kawai ki zo ki yi sana'ar ki, in Allah ba ki ɗaukaka ta shi ki ɗaukaka.
Akwai wanda suka ɗauki abin ba sana'a ba ne?
A ba sana'a suka, sun zo ne kawai su tallata kansu. Ni ba ka gani nan Hajiya Fati, ba ni da jan aji. Amma menene?
A matsayin ki na celebrity misali.
Ba ruwana ni. Baka kira ni ba kwana biyu na ga kana sa ni a fim, zan kira kan ce lafiya, kana lafiya.
A wai da kanki kenan, Hajiya?
Dama Kwarai da gaske. To sai me? Sana'a fa nake yi. Kiran da nake wa 'yan fim matasa masu wannan matsi matsi, ku yi wa Allah. Ku yi wa Allah. Ku bari mu gyara tarbiyyar mu. Mu gyara al'adar mu ta Hausa. Mu gyara kuma addinin mu. Dan Allah.
To ya
Yarki ta ɗauki wannan shiga ta matse jiki, ta matse abin, kuma ki barta ta fito. Ai yarki yarki ce. Yan fim ko da kika ga tana fim ɗin nan tayi ko sun gayi koyi da ita. Ai ba a gidanki take ba. Dan me yarki za ta yi wannan shigar ki batta? A'a. Su kuma da suke shiga dan a gansu a wulaƙanta mana wannan sana'a. Allah ya shiryar da su.
Su na cikin fim ɗin?
Eh, ai magana ce ta gaskiya. Ɗinki sai an gani a cikin ki jaruma. To tunda kika zama mudubin duba, mudubin da za a haska a yi koyi da ke, dan saboda da yawa ma daga cikin su wasu ma ko rijistar ba su da shi. Kawai burin su su ballo daga gidan mazajen su ko su fito daga gidan iyayen su, sun sani ba su sani ba, kawai su yi fim. To an fara wannan gyara da ba za ma a saki a fim ba sai an san wace ce ki. Gaskiya ba ni da faɗan da nake da shi a fim. A masifa, a ba ni gaskiya, wallahi ba ni da, ina da faɗa amma gaskiya na fim ai ƙarshe ne. Amma a fim suna yawan bani, to ban sani ba ko shi kansa UK din ya ga na yi ne kama da munafuka ne ko ita.
Da wa muke tare?
Ta. Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Lawan Aliyu, Hajiya Fati, wadda kuma aka fi sani da Mama Lukman ko Hajja.
To Hajjaju, an ga jiya an ga yau a cikin wannan masana'anta. Aƙalla an kai shekara nawa a cikin wannan masana'anta?
Eh, zan kai shekara 10.
To daga shekara 10 zuwa yanzu, fina-finai in za a ɗan ƙiyasta, za a iya yin kamar fina-finai.
Yes, no? Ko in ambata suna.
Ambatu eh to.
Ta. Fitacce wanda ya fito kuma aka sani shine Kwana 90, Garwashi. Labari na, Allura Cikin Ruwa, Mashahuri.
Suna daidai yawa kenan.
Suna da yawa.
To baba, tun da fari dai an lissafa irin fina-finai.
Ga Barauniya Amarya.
Shi ma yana kina daga ciki, kina ciki kenan.
Eh, da akwai kuma wannan na bifa ɗin nan. Amaryar TikTok.
To tun da fari shigowa cikin wannan masana'anta da aka lissafa wannan fina-finai da aka yi, ya aka yi samu wato aka shawo kan 'yan uwa da 'ya'yaye ma inda 'ya'ya inda iyaye wajen ma shiga masana'antar tun da fari ma, wani irin ƙalubale aka fuskanta?
Gaskiya an yi tunga-tunga. Na farko dai duk waɗanda za su ce kakkai, gaskiya sun ce kan nai. Bai wuce yayyena ba wayanda nake bi. Kasancewa ni auta ce a gidanmu. To iyaye kuma duk babu su. Allah ya gafarta musu. Su kuma yan uwa da suke tiritiri da kai, Allah ya buɗa musu, Allah ya rufa asiri. To amma dai gaskiya ba su so ba. Sai daga baya tukunna na ce wai ni ba ku san ni ba ne, ba ku san halina ba? Ai idan ka ga na je fim na canza hali, to dama can ina yi na munafurta ku ba ku sani ba. Tunda har ne siyasa kuka yadda ne siyasa. To wannan ba. To kuma haka ne. To sai babban wana shi da yake uba a gare ni. Sai ce ya yadda in je in yi, in kawo takarda ya sa min hannu. Na sofkin ɗina ya zamanto jini na kini na, tunda ya san ko bai sa hannu ba, tunda ne niyya zan je in yi, kan in je in yi a bayan su ba zai musu daɗi ba. Kawai in kawo takardar nan, na kawo takarda ciki yi min komai. Ya ce to Allah ya ba da sa'a, amma abin da yake so da ni, akwai wata yayata, ita ma cousin sister ɗina ce. Ta ce dan Allah dan Annabi in riƙe martaba da mutunci irin na gidanmu. Dan Allah kan in je in yi abin da zan tarnishing image ɗin ƴan, ko in je in ya haƙuri da Allah, ba fa turancin nan nake ji ba. Kan je in yi abin da zan zubar da mutuncin gidanmu da kuma 'ya'yanmu. Tunda dai ta san ina da ɗa, kuma ta san za a yi wa ɗana gori da halinsa, ni ma kuma za a yi wa masa gori da halina.
So dan Allah in yi ƙoƙarin in ga na yi yanda ya kamata.
Sai kuma aka shigo.
Sai kuma na shigo.
To bacin an shigo a wannan lokaci, a wace shekara ce?
Dubu a lokacin da suka sani?
Lokacin da aka fara a cikin na farko, lokacin da kika shiga masana'antar.
Da na fara? Ito 2015.
Shekara 10 dai da kika faɗa kenan.
Eh, 15 ko 16 dai, amma dai ya fi shekara 9 gaskiya.
To, a To misali kamar a cikin fina-finan da aka yi, wani fim ne wanda aka fara ɗora miki kyamara?
Ai. Wani ne, menene? Hai, ka ji sunan.
Ko dai saboda
Zan tuna, zan tuna. Sauda ko Masifa ko Sauda wace ce?
To a me kika fito a cikin shi wannan fim?
Ai wato a gallababbiyar uwar mata aure na zo, wanda na hana 'ya'yana da mijina sakewa. Ba na jin Tukur S Tukur ya saki fim ɗin nan. Gaskiya ban gan shi ba. Shi ne fim ɗin da aka fara ɗora min na wani Aminu Kurmarci.
Da yawa akwai wanda in aka ɗora musu kyamara fim na farko ana taɓurza wajen script. Wani baƙuwa da sauran wani abubuwa, daraktoci wasu suna shan wahala wajen saita. Ya aka tsinci kai?
Wato ko ai magana ba kaya ba. Ai ajiye ma script ɗin da na karanta ɗan dialogue ɗin kaɗan sai in ɗora na. Ai wallahi sai ajiye script ɗin sai ce abu kaza da abu kaza nake so ki faɗa.
Au, to saboda me kenan a wannan lokaci?
A'a, ina magana.
Wato an ga abin da ake so a bayar ma, abin da kike bayarwa ya fi abin cikin script ɗin.
Eh, sai a ce kadda ki wuce kan, kar ki sauka daga kan kaza. Yauwa sai wani fim na Ubangida na wanda sanadinsa na shigo fim. Sani Uba Rasha, tsohon darakta ne. Dalilinsa na shigo fim, shi kuma menene ɗin zuciya sunan fim ɗin.
To shi a me kika fito a wannan?
Ni ai ban wuce dama ni in haɗa wuta ba.
To misali yanzu kamar yadda aka ambata da yawa, wato za ki ga wasu suna ƙoƙari wajen script in an rubuta su kansu su zo da nasu. To amma me kike ganin yake jawo wasu jaruman suke samun irin wannan abu? Ga abu ba a script ba sai su kawo wanda kuma ya fi na kan script.
Eh, to ai gogewa. Duk inda aka ce uwa ce ke, kin san lafazi. Musamman mace. Kin san lafazi, kin san abin da zaki faɗa, kuma kin san me zai je ido. Kaga idan kina matsayin uwa, aka baki uwa zaki uwa, aka baki kishiyar uwa zaki kishiyar uwa, saboda kin ga wani an wa wani. Rayuwa ta nuna kin ga wani. Idan aka ce makirci, kamar yadda yawanci suke bani makirci da zuga. Ka gani? To kaga wani yana yi. Ko kuma ka gani a rayuwarka ka ga wani irin wannan halayyar. So kana da ilimi na zamantakewar rayuwa. To shine kawai da kuma dai shekaru ko?
Hajiya Fati, ana yawan ganin ki kina fitowa role ɗin faɗa, masifa, kaza. Shin wai wasu suna ganin haka ma kike a gaskiya abin yake?
Eh to, gaskiya ba ni da faɗan da nake da shi a fim. Ah, masifa, a'a, ba ni da shi. Gaskiya wallahi ba ni da, ina da faɗa amma gaskiya na fim ai ƙarshe ne.
Ga irin rigima ta garwashi da ake ta haɗawa, wasu suna ganin cewar wannan ya wai shin anya ba hakan ba ne? To me dai zaki ƙara masu kallon mu dai da hakan dan dai su fuskanci cewar wannan fim ne?
Gaskiya ba na gulma, ba na gulma, ba na munafunci. Ni abin da na faɗa a gaban idan ka zan iya faɗa a gaban idan ka. Gaskiya ba ni da tsoro, amma gaskiya ni ba na gulma, ba na haɗin haɗaka. Amma a fim suna yawan bani, to ban sani ba ko shi kansa UK din ya ga na yi ne kama da munafuka ne, ko ita mai marubuciyar Fauziya D Suleiman na yi kama hoho. Dai gaskiya acting ne ya kira ni gaskiya.
To misali mu kalli batu musamman a ɓangaren ku manyan jarumai da kuka ga jiya kuka ga yau. Ga ku a cikin masana'antar, ya kika kalli bambancin baya da na yanzu a cikin masana'antar?
Wallahi bambancin baya a bayyane ma yake. Da sai in je gidan biki ma ba a san wace ce ba. In fita har kasuwa ba a san wace ce ba, amma da na fito daga cikin lungunmu, in na fito ga Hajja, ga maman Lukman, ga wane, maman Haidar. Wasu maman Haidar ma suke cewa. To saboda yaro na sunan shi Aliyu. To in aka ce maman Haidar ce na'am. Maman Lukman na'am, ai duka 'ya'yana ne wanda aka haɗa ni da su ɗin. Duka 'ya'yana ne, kusan ma da yawa daga cikin waɗanda nake zama uwarsu gaskiya kaɗan suka girma ɗan da na haifa.
Wato su waɗanda ake haɗa ki da su
Eh, yawanci kaɗan ma sun girma, amma wasu ma basu, idan Lukman bai girma yaron da na haifa ba wallahi.
To da yawa, kamar yadda kika faɗa, wato kun ga jiya dai kun yau dai a cikin masana'antar. Wasu suna gani suna ambata cewar a matsayin ku na manya wanda kuka daɗe a wannan masana'anta, yaran da suke shiga cikin masana'anta yanzu ba sa girmama na gaba, musamman tsofaffin jarumai na baya, ta ma ta zo ta wuce ko ya tsalle, ko wata ma akwai da ta ce in ka ajiye kafa kama sai wata yarinyar ta zo ta tsallaka. Ya kuna fuskantar wannan matsalar?
Eh, gaskiya akwai shi.
To amma me kike ganin yana jawowa?
To, ka san bayan da za a yi ka ga mutum a kasuwa. Kaga na gaya maka fim ɗin nan sana'a ce gangariya mai lasisi. Ni ina faɗa da babban murya, wallahi fim sana'a ce. Idan ka gyara, ka gyara ma kanka, in ka ɓata, kai ka sani. Saboda fim ɗin zai bakka, sunan da ka ɗauka a fim ɗin shi zai tabinka. Kaga na gaya maka fim ɗin nan sana'a ce gangariya mai lasisi. Ni ina faɗa da babban murya, wallahi fim sana'a ce. Idan ka gyara, ka gyara ma kanka, in ka ɓata, kai ka sani. Saboda fim ɗin zai bakka, sunan da ka ɗauka a fim ɗin shi zai tabinka. To saboda haka kuma mutum tarbiyya ai daga gida aka fara. A hakan ai ba a rasa nagari. Akwai wanda za su ce wallahi, akwai wanda suke ce min mama na, ina jin daɗi. Akwai wanda suke ce anti Fati, duk ɗaya ne. Amma girmamawa tana ɗaya daga cikin abin da nake so a wannan harkar. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, manyan mu sun ɗauko gaɓara na gyaran wannan harka, musamman ES na yanzu. Ina gode masa, ƙanina ne. Eh, ban haife shi ba, amma ina matsayin kaman ƙani.
Gyara kamar wanne?
Ina gaɓara na gyara na a tantance wannan sana'a, a san ma wace ce ke, daga ina kike, shin baki da aure, budurwa ce ke ko yaya. Duk ana son a tantance, saboda za a zo a yi din ya zamanto kamar yadda ake yi ba ana ɗinki an ce kitso da kwarkwata. Ba za duk sana'ar da ka sani a duniya akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. So wannan sana'ar tamu ma ba za mu ce babu ba. Eh, ba za mu ce babu ba. Amma in Allah ya yadda, an ɗauko gabaran da za a kai gyaran wannan abu. Saboda da yawa ma daga cikin su wasu ma ko rijistar ba su da shi. Kawai burin su su ballo daga gidan mazajen su ko su fito daga gidan iyayensu, sun sani ba su sani ba, kawai su yi fim. To an fara wannan gyara da ba za ma a saki a fim ba sai an san wace ciki.
Kin yi batun cewar wasu ba su da rijista, kamar ya kenan?
Eh, to ai ga ES ɗin nan a CTV. Wallahi da yawa wasu matan idan aka kai sai ce wannan tana da rajista, sai an je ana duba, ana duba, ana duba, sai ga san ba ta rajista ba, kuma sai daga baya sai a kira ta sannan ta zo ta yi.
Wasu wani wato a cikin masana'antar kusan ya ambata cewar ma da yawa wasu ne suke ɗaukar matan kawai suke musu rijista ta bogi, kawai a ɗauki musamman mata kawai su a ɗauke su a sa su a fim ɗin.
Eh, to ai ba za ka faɗa haka gaba ɗaya ba, saboda ba abin da aka yi a gaban ka. Amma dai ka san akwai shi. Za a ce wai wai wai, kuma a matsayinka na babba ai ba za a ce maka wai ka ɗauka ka da ba za a rasa ba. Na gaya maka ba za a rasa ba. Harkar wannan na gaya maka tana buƙatar gyara, kuma an ɗau gabaran da za a gyara insha Allah rabbi.
To kin yi batun tarbiyya musamman a baya. Wasu suna ganin masana'antar fa, wasu suna ganin cewar ana samun matsaltsalu, musamman wasu suna ganin kamar ɓata tarbiyya ake, musamman wajen shiga sa kaya da sauran wasu abubuwa, wata ta ɗaɗɗame, musamman waƙoƙi da ake ga yara suna kalla. Wasu suna ganin hakan kamar fim yana lalata tarbiyya. Ya kike kalli wannan abu?
Eh, a tsaye gaba ɗaya ba zan ce fim yana ba da tarbiyya ba, kuma ba zan ce yana ɓata tarbiyya ba.
Me yasa?
Yawwa, saboda duk uwa, duk shigar da yarki ta fita, idan kin ce ta kalla a fim, ai ba fim kike a rayuwarki ba. Wataƙila baki taɓa ki da ma TV ɗin a gidanki. Dan me yarki za ta yi wannan shigar ki batta? A'a. Su kuma da suke shiga dan a gansa a wulaƙanta mana wannan sana'a, Allah ya shiryar da su.
Su na cikin fim ɗin?
Eh, ai magana ce ta gaskiya. Ɗinki sai an gani a jikinki jaruma. To tunda kika zama madubin duba, madubin da za a haska a yi koyi da ke, dan Allah kina matsayinki na mace, wata rana uwa, za ki so ɗanki i kalli tarbiyyar Turawa ko wasu ƙabilun a duniya ko kuma wasu masu yin fim ɗin ya irin nasu? Ba za ki so ba. Na san amsa shine a'a. To dan Allah ki gyara. Ya za a ki gyara? Shine ki ga menene tarbiyyarki da kika baro a gida. Menene abin da addinin ki ya ce ki saka ki fita? Yo, wace riga za ki sa ne ba a yi miki alawaddu ba? Dan Allah ki daure, ‘'ya'yana, Allah ya muku albarka, ku gyara, mu ma mu zo mu gyara.
To misali yanzu kamar batu musamman na ana magana tarbiyya, ɗazu kin ce kusan tarbiyya a gida take. Me yasa kika ce haka?
Saboda uwa ita ce take ba da tarbiyya ta farko, ita ce makarantarka ta farko uwa.
Dan kin zauna da yarki budurwa, musamman budurwa, ina magana ne akan mata. Dan mu ne kashin bayan rayuwar kowane ɗa, mata. Ke kina cikin gidanki, yarki ta ɗauki wannan shiga, ta matse jiki, ta matse abu, kuma ki barta ta fito. Ai yarki yarki ce. Yar fim ko da kika ga tana fim ɗin nan ta yi ko sun gayi koyi da ita, ai ba a gidanki take ba, baki ma san ta ba, baki san daga inda ta fito ba. Kiran da nake yi wa kuma 'yan fim na daga baya kenan. Kiran da nake wa 'yan fim matasa masu wannan matsi matsi, ku yi wa Allah, ku yi wa Allah, ku bari mu gyara tarbiyyar mu, mu gyara al'adar mu ta Hausa, mu gyara kuma addinin mu, dan Allah.
To ya kika kalli musamman batu na haɗin kai a wannan masana'anta? Wasu suna ganin ba haɗin kai.
Ito haka ne. Wato fim wata makaranta ce guda, kamar siyasa take. Ba zan ce maka ba za a samu ba, amma haɗin kan ake so a yi. Shi sa na ce maka nake godiya shugabannin da ake da su yanzu, cewa wallahi suna iya bakin ƙoƙari su ga an gyara. Iya ƙoƙari suna yi don a gyara.
Rigingimin ma musamman kin yi batu na siyasa, za ki ga da yawa wasu suna wannan ɓangare a siyasa. Wani kamfanin ko kuma muka musamman ɓangaren kamfani.
Shi yasa na ce maka fim ai kamar siyasa yake.
Za ki ga wani in wasu suna ganin cewa in jarumi ya ɗaukaka, fim yana tafiya, sai a samu wasu su bi su jizzige jarumai cewar su bar fim ɗin ko sauran wasu abubuwa, in wani yana faɗa da wannan ko wannan yana jin haushin wannan. Wasu suna ganin ana samun haka, ya abin yake?
Eh, to ana samu gaskiya. Magana ta gaskiya ana samu. Amma mu fatan da muke a nan shine su haƙurƙurtar da zuciyarsu da zukatansu. Dama ai kaman yatsu ne, bayan da za a yi a ce ko gida ɗaya ko fito da mutum, a ce komai naku iri ɗaya ne, kowa dole ra'ayi zai bambanta. Amma ni kawai haushin da nake ji da za a ce ɗan fim, za ka so kai asara? Za ka so kai ma kai producing ɗin fim a ziga wanda jarumanka ko jaruminka ibar maka ya sa ka asara? Ba za ka so ba. Ni dai na san amsar ita ce a'a. To don Allah kada ka ziga wani ya ɓata wani ya jawo mai asara da ba za ka so kai ma ka yi ta ba.
To
Mu samu haɗin kai nufi na. Allah ya haƙurƙurtar da zukatan kowaye yake cikin wannan harka. Mu zo mu zama ƙungiya tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya.
To idan muka kalli wato batu na a matsayinki na wadda kuka ga jiya kuka ga yau a cikin wannan masana'anta kusan shekara 10. Wasu suna ganin wanda kuka taka rawa a wannan lokacin yanzu duk an watsar da su, ba a tafiya da su, masana'antar ba ta tafiya da su. Shin akwai hakan?
Eh, akwai hakan. Amma ni sai ba zan ɗauki kacokan ɗauki laifin in ɗora waɗanda suke kan abun ba. Saboda idan kin kwana biyu ko kin yi deforming a yanda ake faɗi. Ai wanda kuke zaune da shi ba za ki ƙi in touch da shi ba. To wani sai ya ce a'a, saboda ai ya san ni, ya san ni superstar ne. Bai neme ni ba, sai in neme shi, ko dukiyar ki ce? Ko dukiyar ka ce?
A wai ta ja aji kenan?
Aha, ni ba ka gani nan Hajiya Fati ba ni da jan aji. Amma menene?
A matsayin ki na celebrity misali.
Ba ruwana ni. Baka kira ni ba kwana biyu na ga kana sa ni a fim, zan kira kan ce lafiya, kana lafiya.
A wai da kanki kenan, Hajiya?
Dama Kwarai da gaske. To sai me? Sana'a fa nake yi.
Wasu suna ganin ai wai
Kana lafiya kwana biyu na ji kayi shiru. Lafiya ko laifi na yi?
Wasu suna ganin kamar zubar da mutunci ne haka.
Zubar da mutunci ya kira ni fim ya bani kuɗi? Ba alaji.
A ai akwai jarumin da ya ce shi ba zai kira ya bambaɗanci idan a sashi a fim ba.
To idan shi bai bambaɗanci ba, wataƙila ya tara ni. Amma Hajiya Fati bata tara ba. Ni wannan ban kira shi bambaɗanci ba. Tunda har za ka sa ni a fim ka ɗauki kuɗi ka bani in karɓa. Wallahi ba bambaɗanci ba ne ba. Ba bambaɗanci ba ne ba.
To mu kalli
In ma za a yi bambaɗancin, ai wurin ɗan siyasa za a je a yi bambaɗanci, ba ɗan fim ba. Producer ai yayi ne ya ajiye miliyan 1, yana neman miliyan 1.5 ta zo. To za ka mai bambaɗanci, me za ka yi wa? Kuɗi fa ya fito nema, kai ma kuɗi ka zo nema.
To idan muka kalli musamman wasu suna kiran suna ambata cewar masana'antar, musamman waɗanda suka yi ƙoƙarin su shiga cikin wannan masana'anta da farko, ana haɗuwa da kantawaye, wasu a karɓi kuɗi, wasu a zo musu da buƙata wadda za a ce ta saba. Da yawa wasu suna ganin ana samun irin wannan matsalar. Shin Hajiya Fati, ya abin yake ta nan ɓangaren?
Gaskiya ni uwa ce, kamar yadda nake gaya maka. Gaskiya ban san wannan ba. In ma dai da akwai, to ni dai ban sani ba. Eh, ban taba gani ba, ba a ma'ana ni abin da na gani na shaida shi nake karawa. Saboda idan na ce ana ta kantakile, to su waye suke kantakilan nan? Yan fim. To idan na ce dan fim yana kantakile, to hannu ke ne. Ni ma amma a'a, ba taɓe min ba.
Kuma ban sani ba. Ina gaya maka cewa yarinya, yanda kika zo da rawar kanki, a nan zaki zo ki samu wanda ya fi ki.
A'a.
An fi son ki zo da nutsuwa, ki zo sana'a ki ɗauke ta, ba wai a san ki ki zama waye ki zama, a'a. Kawai ki zo ki yi sana'ar ki, in Allah baki ɗaukaka ta shi ki ɗaukaka.
Akwai wanda suka ɗauki abin ba sana'a ba ne?
A ba sana'a suka, sun zo ne kawai su tallata kansu.
A masana'antar?
Duniya ta san su, eh, duniya ta san su. To ni kuma bana neman duniya ta san ni, kawai ina neman kuɗi na ne. Idan ta sani fa ni'ima bihi, an bata sani ba kenan.
To Hajiya Fati, shawara ki ga matan da suke so su shiga masana'antar, musamman 'yan mata na yanzu wanda suke son shiga masana'antar. Wace shawara a matsayin ki na uwa za ki iya bawa 'yan mata, ko babba ne ko namiji ne ko ma dai waye mai sha'awar shiga masana'antar Kannywood a yanzu? Wace shawara za ki iya ba su?
Gaskiya ina maraba da wanda zai zo, amma kuma tarbiyyar da iyaye suka baka ko suka baki, dan Allah karki bari ta kuɓuce miki. Eh, ni abin da nake so kenan. Duk uwa tana son a ce yarta ta zama 'ya ta gari, musamman 'ya mace. Yanda aka ce 'ya mace ita ce kashin bayan kowace al'umma. Ba matasa kawai ba, a'a, 'ya mace. Ke ce uwa ce wata rana. In ke budurwa ce, wata rana uwa ce. Kina zaune cikin 'ya'yanki za a nuno tambelan da kika yi. Zai miki daɗi? To dan Allah ki riƙe tarbiyyarki. Ki riƙe mutuncinki. Eh, ki riƙe mutuncinki. Ki zo da niyyar wannan abu da kike neman kuɗi ne, Allah ya baki rabanki.
Wasu ma daga gida ba a sani ba suke shigowa cikin masana'antar.
Sai in ce mata ta koma gida ta je ta nemi izinin iyayenta da albarkarsu. Domin ita ma ta ga albarka a cikinta.
To mene, to Hajiya Fati, yanzu idan muka kalli batu, duk da tun da fara ma an bayyana kusan an taɓa yin wannan, to a yanzu ya batun aure?
Wa, ni wai? Ni yanzu ‘ya'yana zan aurar. Eh, wanda muka yi da Allah ka ba mu lada. Idan da akwai abin da muka saba maka, Allah ka yafe mana. Eh.
Yanzu misali in auren ya zo za a yi?
Wa mijin?
A wayan Allah ya kawo.
To an gaya maka mu ake nema? Mu fa ba mu ake nema ba, ‘ya'yanmu ake so. Da jikokinmu. Yanzu kai ne waye, me za a yi da ni?
Hajiya, ga kinan da ƙwarin ki ke ma, misali ai ba a ce in Allah ya kawo ai abin rabo ne wai.
Mushen gizaka ce ni. Ba wani gaban nan. Na tsufa. Na raba ƙarni biyu, na ɗora. Ha ba. Allah ya sa albarka, abinda muka yi baya Allah ka yafe mana. Na ladan kuma Allah ka bamu ya Allah.
Ma'ana yanzu kenan dai ba wannan batu. To wane ne mai gidanki yanzu aka ce mai gidanki a wannan masana'anta ki bayyana shi, wa za ki bayyana a matsayin mai gidanki?
Kai tsaye?
Eh.
Wanda ya kana fim shine uban gidana.
Wa kenan?
Sani Uba Rasha.
Bacin shi?
Bayan ci sai ɗan albarka. Ɗan da aka haife shi tsiya tana bacci, Abdulaziz ɗan Sumal.
To da Abdulaziz ɗan Sumal da shi wannan Rashin, Hajiya aka ce to Hajiya ta ɗauki ɗaya. Wa za ta ɗauka?
Kai, kun raba mini hankali. Yau ga an ce ga shanu ga aljanna. Ishe kun raba min hankali. Wallahi duk ina son su kuma ba wanda zan cire
A Hajiya, ai wai ɗaya za ki ɗauka.
Gaskiya uga ka yi haƙuri, na ɗau ɗan Sumal.
To Hajiya, kusa a ƙarshe aka ce Hajiya wani irin abinci ta fi so?
To Hajiya dai haihuwa kudu ce. Girman arewa. Na fi son amala da miyar ewedu.
To yanzu misali a cikin daraktocin nan, wanne ne kika fi jin daɗin aiki da shi?
Ah, wai. Kun raba mini hankali, ya san Awal. Dan Allah rago ku yi haƙuri, wallahi ba wai bana jin daɗin aiki da ku ba. Ci aka yi ɗau ɗaya a cikin 100.
To me yasa kika ɗauke shi?
Eh?
Me yasa kika ɗauke?
Saboda mai faɗa mai daɗi, kuma ina sa ni akan gwadabi na in kyautata aiki na. Eh, in an zo aiki, aiki kawai. Hajiya kina abu kamar yarinya, na ce ai sai kai haƙuri, auta ce.
To a ƙarshe wani fim ne kika fi jin daɗin sa?
Jin daɗin fim?
Duk a fina-finan da ke.
Gaskiya na fi jin daɗin wanda na zo a Mutuniya Arziki, magana ta gaskiya. Kwana 90 da na zo a Uwa ta Gari.
A su me yasa su wancan biki zaɓe su ba?
Abin da ya sa wallahi masifa suke sa ni nake a fim. Ko kuma su sa ni gulma. Yanzu gulma abin arziki ne tsakani da Allah. Amma a Kwana 90 kaga uwan kuma mai son ɗanta, mai son kuma ci gaban ɗanta, mai son ɗanta ishirye ya gyaru.
To a ƙarshe wani buri kike son cimma a wannan masana'anta?
Gaskiya in samu kuɗi. Allah ka bani kuɗi da lafiya.
Da tsawon kwana mai albarka.
Ke ma aka kina son kuɗi.
Ya za a yi ka ce mutum ya kusa barin duniya ba zai so kuɗi ba? Ai ka tsufa, so ka fi kusa barin duniya. Wallahi ba abin da nake so irin Allah ya banna a cikin imani na, ya bani lafiya, ya ban kuɗi.
To mene saƙonki daga masoya da sauran 'yan uwa?
To masoya na, ayi wa Allah, ayi wa Annabi, ka a ni ko so ɗaya. Duk abin da aka gani kuskure na ne, da Allah a san yanda za a yi.
Duk faɗan da kika kenan.
Duk faɗan da ne, wala ba halina ba ne, gulma ma ba halina ba ne ba. So duk abin da na yi wanda ya saba ma al'ada, addini da kuma zamantakewa, dan Allah ƙofa a buɗe take da a gaya min, a bani nasiya, in Allah yadda zan gyara.
To muna godiya sosai.
Ni ma na gode.